Khushu'i. A lokaci guda tana da fa'idoji masu yawan gasken gaske na jiki da duniya. Kamar tana sa mutum ya dinga motsa jikin shi, exercise. Sannan ɗora goshin nan da muke yi a ƙasa, sa goshi a ƙasa da ake yi, da tun daga alwala ya kamata ce mu faro, amma ba muna so mu ɗauki duka ibadu ga baki ɗaya ba ne dama. Ɗora goshin nan da muke a kan ƙasa, ya jama'a, da mutane sun san fa'idojin sa goshi a ƙasa, da har waɗanda ba musulmi ba suna sa goshinsu a ƙasa, musamman dai a wannan zamanin. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce mu dinga sanya goshinmu a ƙasa? Ta bayyana a yanzu akan cewa in ka sa goshinka a ƙasa, ƙasa ɗin tana absorbing duk radioactivity da radiation da ya yawa a jikinka. Musamman duniyar mobile phones da radiation kala-kala, baka san wa'anda suke ta ina suke fitowa da ta ina suke tafiya ba, wanda ga suna a kewaye da kai a ko'ina. Ƙasa tana da wannan abin da Allah su ba, wannan ba musulmi suka faɗi ba, ko ba lura ba, cewa an ka sa goshinka a ƙasa, ƙasa nake nufi ba darduma ba, ƙasa wadda Allah ya yi, ko ba lura ba, darduma ma Allah ya yi ta da sabab. In ka sanya goshinka a ƙasa, to duk gabaki ɗaya radioactivity da ke jikinka ne yake, kamar abin da ake ce ma earth, abu wanda yake da dangantaka, wanda ya san harkar lantarki, earth. To ƙasa tana ita earth ce ga ababen da suka cika maka jiki na radiation. Kamar ita kanta alwalar da muke da nace da ita daga ita muka faro shaƙa ruwa a hanci, menene fa'idan shi, ko ba lura ba? Mu wanke fuska, fa'idar duniya. Me yasa ya aka ya zo akan cewa idan mutum, idan ɗaya daga cikin ku ya fushi ya yi alwala? An gano akan cewa ruwa na da gayan tasiri a emotions, a watif ɗin nan adam. To azumin da muke magana a kai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sumu tasihhu, ku yi azumi sai ku samu lafiya. Banda fa'idan lahira, banda la'allakum tattakun, ya ce sumu tasihhu, ku yi azumi sai me ya faru? Sai ku samu lafiya. Me sharhin wannan? Ku yi azumi ku samu lafiya. Me ce fa'idar yunwa a psychology ɗin mutum, nafs ɗin mutum, da kuma a atifa ɗin mutum, da kuma a suluk ɗin mutum a tarbawi? Mece ce fa'idar yunwa a wayannan marhaloli da janibobi na rayuwar ɗan adam? Banda lokacin yin bayani akan wannan, abu kaɗan kawai nake so in nuna, yi mana bayani wanda ya zo a cikin almuraqabat na Asheka Tabrizi. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce jahidu anfusakum bil ju'i wal atash, ku yaƙi kawukanku, ku yi ba kawukanku tarbiya ta hanyar yunwa da ƙishirwa. Ku ji yunwa ya jama'a, kuma ku dinga yin ƙishirwa. Fa innal ajra fi dhalika ka ajril mujahidi fi sabilillah, domin ladan wannan, ladan yunwa da ƙishirwa, kamar ladan wanda yake yin jihadi ne a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu laysa min amalin ahabba ila Allah min ju'in wa atash. Babu wani aiki wanda ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da yunwa da kishi. Me yasa? Me yasa kawai Allah zai ce ka ji yunwa, ka yi kishi? Kafin ba da me yasa? Ɗaya kenan. Na biyu yana cewa afdalukum indallahi manzilatan yawmal qiyamati atwalukum ju'an wa tafakkuran fillahi subhana. Mafifici a cikin ku a matsayi muke nufi ranar alkiyama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fi ku tsawon yunwa, Ya fi ku tsawon tunani dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dama su biyun suna tafiya da tunani da yunwa, kamar yadda ƙoshi da buguwa su kuma suke tafiya tare. Nan gaba kaɗan za mu gani insha Allah. Wanda ya fi ku yunwa, tsawo a yunwa, wanda kuma ya fi ku tsawon tafakkur, tunani a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya fi ku matsayi a wurin Allah azza wa jalla ranar alkiyama, matsayi na hakika kenan wannan.